Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ahlullah. Amma ba'ad. Hassada mummunan ciwo ce, hassada mummunan illa take da shi idan Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabci bawa da shi. Wannan bawan Allah mai suna Musa Umar da abokinsa Yusuf Umar sun haɗa kai don kashe abokin kasuwancinsa wanda suke kasuwa a kusa da kusa, makwabci da makwabci. Sun haɗa kai, shi wannan Yusuf Umar shi ya ba wa Babangida Umar shawarar yadda za a yi da wannan bawan Allah Babangida Kabiru a jihar Kaduna. Bayan Allah nan sun yi ƙoƙarin kashe wannan bawan Allah saboda buɗi da kuma nasara da Allah Maɗaukakin Sarki ya ta bashi a kasuwancinsa. Hassada kenan. Lallai hassada babu abin da ba ta yi. Mu gode wa Allah idan Allah Maɗaukakin Sarki bai jarabce ka da cuta irin ta hassada ba. Domin kuwa hassada tana sawa shaiɗan ya yi tasiri a zuciyar mutum, komai ma ya yi yunƙurin aikatawa, ya yi ƙoƙarin aikatawa ba tare da ya ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki ba. Wannan bawan Allah Musa Umar ya yi nadama, kuma nadamar da ba za ta zamo mai amfani a gare shi ba na yunƙurin kashe wannan maƙwabci nashi. Masu kallo da sauraro, zan bar ku kuɗan saurari cikakken jawabin wannan ɗan sanda da yake sun shiga hannu kuma suna tare da hukuma. An yi ƙarin bayani daga bakin jami'in kula da harkokin ganawa da jama'a, ko in ce mai kula da magana, ko in ce kakaki mai magana da bakin yawun 'yan sanda ta jihar Kaduna, ya fito fili ya bayyana wannan abu da kuma yadda ya kasance, ya musu hira. Bari mu ji yadda abun ya kasance.
A kamar yadda kuke gani, wayannan bayan Allah, wannan wato mai suna Yusuf Umar da kuma Musa Umar, 'yan kasuwa ne wanda suke kasuwanci a nan a kasuwa ta Central Market da ke nan Kaduna. Kamar shi Musa Umar ya daɗe yana harkar kasuwanci wanda ta danganci sai da kayan mata, kwalliyar mata da sauransu. Akalla ya ɗauki kusan shekara 30 yana wannan sana'a. So baya ga nan, Allah ya sanya Allah ya kawo wannan bawan Allah, haska shi domin a gan shi, mai suna Babangida Kabiru. Shi wannan Babangida Kabiru shi ma ya zo yana makwabtaka da wannan bawan Allah, yana kasuwanci. Bisa ga ɗaukaka da Allah ya mashi Alhaji Kabiru, Babangida Kabiru, bisa ga ɗaukaka da Allah ya mashi, shi wannan a Musa Umar wanda ya rasa yadda zai yi, wannan abin hasada ta shiga ran shi, sai ya tunanin yadda zai kauda shi, ma'ana ya sa a kashe shi. Kusan shi ne option ɗin shi kaɗai da zai iya yi domin a harkar nan ta kasuwar shi ta tsaya. To wannan aminin shi ne, wato Yusuf Umar, kawo wannan shawara a wajen Yusuf. Yusuf ya ba shawara cewa to ai wannan shawara taka ta zo daidai. Abin da ya kamata a yi shine a kauda wannan bawan Allah. Idan aka kauda shi, shine kadai solution da zaka iya samu. Sai ya ba shi contract ɗin ya nemo wanda zai kauda shi. Akwai wani bawan Allah wanda suka ɗauka domin ya zo ya kashe shi. Shi kuma wannan bawan Allah wanda kowa ya sani cewa da ya taɓa aiki, so aka ɗan samu kuskure ya bar aikin, to sai suka ɗauka cewa ai shi mai kisan kai ne. So wannan ya sanya suka ɗauko shi, suka gaya mishi cewa idan shi wannan ya gaya mishi cewa to babu komai, a yana da bindiga, zai ba shi bindiga wadda za a zo a yi harbin nan da ita. Ya ɗauko wannan bindiga ya ba wannan bawan Allah Yusuf, ya ɗauki wannan bindiga ya miƙa ma shi wancan wanda zai zo ya kashe shi. Kuma wancan Allah ya sanya yana ta aiki da jami'anmu tun daga lokacin da yadda aka yi da yadda suka tsara, jami'anmu na bin su ɗaya bayan ɗaya domin duk abin da aka tsara da shi yana sanar da mu, wanda har Allah ya cimma ya ba mu nasarar da muka kama su ko muka yi a recovering ɗin ita wannan bindiga. Wannan ita bindiga wato irin pistol ce, amma za a ga rabinta na bindiga ce ta Turawa aka canza ta gashi, amma tana amfani da harsashi na English, wato na ainihi harsashin ɗin ainihi da aka fi sani na Turawa, kusan da shi take amfani, kuma rabinta ma haka take. So wannan bindiga ce wadda kusan tana da harsashi guda takwas bisa ga abin da muke da shi a nan. Shi wannan Musa wanda ya bada cewa a kashe wannan ɗin shi, shine ya je ɗauko wannan bindiga ya ba shi Yusuf domin a je a kashe shi a Babangida Kabiru. Amma zan so in ji, me sunanka ne?
Musa Umar.
Musa Umar. Musa Umar, ga ka a rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna. Me ake zargin ka da shi?
Ana zargina da kisa.
Kisan kai. Ba mu dan takaitaccen labarin dalilin da ya sanya kai ba da damar cewa a kawar da shi wannan a taƙaice.
A taƙaice bayani dai kamar yadda ka yi shi a bayan nan, haka abin ya faru.
Kamar ya?
Makwabci na ne ya zo ya same ni a wannan guri ina harkoki. To abubuwa na zuwansa sai suka ɗan ci kurkuɗe haka. To shi kansa wannan aboki na nawa Yusuf yana zuwa yake cewa ya ga al'amura na sun canza. Sai na ce ai wannan makwabcin nawa ne yake damuna. Sai ya ce to yanzu ya za a yi? Na ce to bari wata ran na dan samu lokaci zan kai ma ziyara, sai in ji wace shawara za a yi, zan bar wajen ne ko kuma in canza sana'a ne. To hakan aka yi, na je na same shi da na bayani, sai ya ce to ai wannan abu ne mai sauƙi, ta ya za a yi ya zo ya same ni a waje in bar waje ko in canza sana'a? Ai kawai abin da ya kamata a kawar da shi. Shine na ce to ni wannan da ka kawo wannan shawarar, ni kuma ban da wani wanda yake da alaka da wannan, ban da wani wanda ya iya irin wannan abubuwa. Sai ya ce amma akwai wani, shine ma fara ce mun ce amma akwai wani da ya sani zai mana wannan aikin.
Sai ka ba shi damar
Shine wato wannan Ismail.
To gashi bayan ka ba da cewa an baka cewa za a kawo wanda zai kashe shi. Wa ya fi wannan bindigai?
Yau wato shi Ismail da aka kawo shi aka haɗa da shi, sai ya ce to yanzu ya za a yi? Na ce to ga dai bayani tun da Yusuf ya ma abin da ya kawo mu. Sai ya ce eh dai yi. Sai ya zaro wuƙa ma haka kugun yake cewa ai shi ya kashe tafi dubu ya fi kaza. Ya na ce to yanzu shi sai yake ce mun yanzu ba wani kayan aiki da za a samu saboda shi wuƙa yake da shi. Na ce to ni wani kayan aiki tun da ba harka ta bace. Sai ya ce to, sai na ce masa eh ina da wata tsohuwar bindiga.
Yanzu yawa kana da tsohuwar bindiga, sai ka ɗauko ta.
Amma babu harsashi a ciki. Sai ya ce min eh shi in kawo ta zai nemo harsashi.
Wannan bindiga shekara ta nawa a wurinka?
Eh to za mu iya kwatantawa misali a ce daga farkon lokacin zaɓen Jonathan wancan da aka yi, ba zan iya kiyasta
Tun wancan lokacin kake amfani da wannan bindigai?
Take ajiye.
To Kaman mutum nawa ne ka taɓa kashewa da ita? Ko ka sa a kashe?
Allah shi ne Ni ban taɓa amfani da ita ba a wannan
Ok, to bincike dai zai tabbatar mana.
Yawwa.
Amma a ina ka same ta?
Mararraba Kankara.
Nawa ka siye ta?
Naira 15,000.
15,000 daga Kankara a jihar Katsina. Yayi daidai. Me sunanka?
Sunana Yusuf Umar.
Yusuf Umar, ga ka shekarunka nawa?
Shekaruna 35.
35. Ga ka a rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna tare da ɗan uwanka. Menene ya faru?
Abin da ya faru, wannan bindiga da kuke gani, akwai abokina Musa, yana da abokin hamayyarsa ko kuma abokin kasuwancinsa wanda ba sa ga maciji da shi. So sai ya zo ya same ni ya ce lallai abubuwansa sun durƙushe sakamakon ƙwace masa kwastomomi da shi Musa wannan baban gida ya yi. Don haka yana munafuntansa a wurin kasuwa, ya daƙile mai komai da komai. Ta dalilin cewa idan mata suka shigo suka sayi kayansa, yakan bi su hanya ya ce musu nawa kuka sayi wannan kaya. Idan suka faɗa masa sai ya ce ku zo nan za ku samu wannan kaya a low price. Da haka ya ɓace masa kwastomomi, ya lalata mai kasuwa. Sannan kuma idan ya yi wabin ɗin kaya zuwa wani gari, sai ya bi baya ya je ya kwashe numban wannan mutumi.
Shi a kwaranta yadda dai shi ya baka labari.
Ai, abin da ya bani.
To sai aka yi a ƙarshe?
Yawa, a ƙarshe sai ya ce shi gaskiya matuƙar baban gida yana nan a raye, gaskiya ba zai bar shi kasuwancinsa ba domin ya ɓace komai da komai. Sai ya ce mun shi taimakon da yake so in masa yaya za a yi kawai. Sai na ce masa ni ban san yaya za a yi da baban gida ba. Sai na ce amma akwai wani wanda zan kira shi in haɗa ka da shi, in ya so sai ku gama maganan ku da shi, ni dai ban san ya za a yi ba. Kawai sai na nemi namban shi Ismail na kira shi.
Amma misali.
Eh, ai zan zo gurin.
To.
Eh, sai na nemi namban shi Ismail. Da Ismail ya zo shi, sai na ce masa wannan abokina ne kuma ya taimake ni a rayuwa, mun zauna da shi a kasuwa, amma ga shi ina da wata matsala muhimmiya, ku tattauna da shi. Da suka fara tattaunawa da shi, bayan na gabatar da shi kenan, sai na shiga cikin chemist ɗina na ci gaba da consulting ɗin mutane. Bayan sun gama, sai ya ɗan shigo cikin shagon shi Musa kenan, sai ya sa hannu a aljihu, sai ya ciro wasu 'yan kuɗaɗe haka daga aljihunsa, sai ya bai ma shi Ismail. Bayan na fito sai ya ce yana son gani na, shi zai wuce. Sun gama daddala komai da Ismail cewa zai kawo mun bindiga gobe ƙarfe 11 na rana, ni kuma sai in ɗauki wannan bindiga in bai ma Ismail. Kuma goben da ta yi 11 na ranar dot, sai ya zo shi wurina ya kawo mun wannan
Ya gaya maka cewa zai kawo maka bindiga?
Tabbas ya faɗa mini.
Me sana'a ka?
Ni chemist ne.
A ina kai karatu?
So na yi karatu a College of Health Technology, Michika, Mubi Campus, Adamawa State.
Adamawa State.
Insha Allah.
Kuma kai nan kana to a likitancinka ko kuma a harka wannan, mutum nawa aka taba kawo maka damar cewa ka kashe su ko ka kawo wanda zai kashe su?
Mu taimakon rai muke, ba zai yiwu a ce likita
A'a, a'a, ina so in tambaye ka wannan Badawa kai a taimake shi ko badawa kai a kashe shi?
A fagen aiki na nake maka magana.
A fagen wannan muke magana.
A fagen wannan na taimaka wurin
A ba ka taimaka ba, ka ba da ne a kashe shin koko ka ba da ne a taimake shi?
Na ba da ne a kashe shi.
Saboda me?
Saboda sharrin shaidan da kuma son zuciyarmu da kuma shawara da wannan bawan Allah.
To yanzu kaddara an kashe shi, ya za ka ji?
Gaskiya da na matuƙar da na sani, kuma ko ranan da aka karɓi wannan abun, Allah shine Na san bindiga ce.
Ka san bindiga ce. Kuma kai aka ba?
Allah shine masani, amma wallahi ni ban samu kwanciyar hankali.
Eh, amma kai aka ba bindiga?
Ni aka ba mu.
Kuma kai ka nemi wanda zai kashe ka bashi?
Tabbas haka aka yi.
Shi wanda ya baka bindiga ya san wanda zai kashe? Ya san wanda ya taba, ya san kowaye ne aka ɗauko shi wanda zai yi kisan?
Ya sani. Bai sani ba.
Bai san shi ba.
Bai san shi ba.
Kai ne kaɗai ka san shi.
Ni na san shi.
A kamar yadda kuke gani, wannan wani abu ne wanda ya zama izina, shi sanya kullum muke kira ga al'umma su kasance mutanen kirki. Bismillah malam. Wannan shine baban gida Kabiru, shine ɗan kasuwan da aka ba da wannan bindiga domin a je a kashe shi, wanda in ba da Allah ya sa yana da ƙara kwana ba, da kuma cewa wanda aka ba ya kisan ba halin shi ba ne ba, kuma baya da niyyar yin wannan abu. Wannan ya sanya ya yi reporting ga 'yan sanda, kuma Allah ya ceci rayuwar shi. Wani irin godiya za ka yi wa Allah?
A gaskiya ba abin da ce sai in ce alhamdulillahi ala kulli halin. Na gode wa Allah da Allah ya sa wannan abin bai kasance a kaina ba. Sannan kuma ina mai godiya ga hukumar 'yan sanda, musamman ta jihar Kaduna, ta taimaka akan wannan abun har Allah ya kawo cewa wannan mutane suka zo hannu. Na gode, Allah saka alkhairi.
Yanzu ya kake ji in ka koma kasuwan nan?
Gaskiya a kasuwa yanzu in na koma, ina jin ma kusan in ce kwanciyar hankali yanzu akan bisa da. Don kusan da
Duk da dai cewa akwai shi DPO ya baka namba waya, saboda shi wannan DPO na Rigasa jajirtaccen ɗan sanda ne, kuma yana da alaƙa, kyakkyawar alaƙa da mutane. Wannan ya sanya duk lokacin da wani abu ya taso, DPO yakan yi ƙoƙari, mutane suna gaggawa su gaya mishi abubuwa. Kuma ya samu horar wannan ne da koyarwa sakamakon irin shugabanci da ya samu na mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, wato CP Rabi'u Muhammad PSC, wanda mutum ne kowa ya san shi, ya yi aiki a wurare, kuma target ɗin shi shine a koda wani lokaci 'yan sandan su jajirce su yi aiki bisa ga gaskiya, ga riƙon amana. To bayan kammala bincike, insha Allahu, kamar yadda kuke ganin bayan Allah nan, za mu gurfanar da su a gaban kotu domin su fuskanci hukunci daidai da abin da suka aikata. Kuma muna kira ga al'umma da cewa shi irin wannan da wancan ya so son zuciya ya bi shi aka aikatar da wannan abu, along the way Allah ya sa muka kama su, da yanzu shi ma yana cikin su. Amma irin haɗin kai da ya ba mu shi sanya muke cewa aikin tsaro aiki ne na kowa da kowa. Irin wayannan gurɓatattun mutane suna iya zuwa su neme ka don ka haɗin kansu ka yi wannan, amma ka yi ƙoƙari ka sanar da hukuma, kuma kakka nuna musu ɗin ba za ka yi ba, amma ka sanar da hukuma kuma ka jawo hankalin hukuma ku ta har a samu nasara da za ta ba da nasarar kama su kuma a ceci wannan ran da aka yi. Kaga aiki ne wanda wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo.
Allah ya saka hukumar 'yan sanda da alkhairi. Gaskiya suna iya ƙoƙari cikin dare da rana wajen taimakon bayin Allah. Kaga dai wannan bawan Allah ransa ya tsira cikin ikon Allah, da an harbe shi da yanzu wani labari ake yi. Amma shi wannan ɗan sanda da ya ba su haɗin kai, tsohon ma'aikacin ɗan sanda wanda ya bar aiki, ya ba da haɗin kai wajen tona ma waɗannan bayin Allah asiri, kaga ya yi abin da ya dace. To haka ake so al'umma mu riƙa ba da haɗin kai wa waɗannan hukumomi domin samun gyara a ƙasarmu. Amma kullum wani yana gudun wai ya nuna ne don kar magana ta biyo baya. Ba gudun magana za ka yi ba, ka yi ƙoƙarin yin abin da ya dace don gyara gobenmu. Akwai 'ya'yanmu da jikokinmu duka, ya zamo mun yi gyara don su ma su amfana su kuma samu abin da ya kamata na rayuwa mai kyau ba tare da shaye-shaye ko kuma kashe-kashe don neman abin duniya ba. ‘Yan uwa, wannan shine takaitaccen abin da za mu faɗa. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya sa mu gama lafiya.